Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Muradin Zuciya. A yau za mu kasance da ku a cikin littafin Wankan Gida wanda yake mallaki ne ga Silimzi, yanzu ko za mu afka cikinsa da yardar Ubangiji. Amina, na faɗa miki ba za ki ji wankan gida ba, saboda ban ga aya ko hadisin da ya ce dole sai an je wankan gida ba. Gaskiya zan faɗa miki, ni ba zan iya ɗaukar ɗawainiyarki da ta 'yan gidanku ba. Dole ne ki san me za ki faɗa wa kakaki, saboda Hajiya duk ita ce ta damu kuma ta kwaɗaita miki zuwa gida wanka tun da cikin ki ya shiga wata 9 take sintiri a hanya. To ni ba zan iya ba. Ka gama bala'in naka Ahmad, to wallahi sai na je gida wanka. Saboda al'adar gidanmu ce, ni kuma daga kaina ba za a dakatar da ita ba. Duk abin da za ka yi, ka daɗe ba ka yi shi ba, kuma wallahi tallahi zan kira Anti Sahura in faɗa mata, ta kira ka ta yi maka faɗa. Tun da na ga ita, kana ganin mutuncinta, idan kuma ka ƙi, wallahi Hajiya da kanta za ta zo ta tafi da ni, don ma ka san. Amina, zan gani ni ke aurenki ko kuma ke ce kike aurena. Zan je in faɗa wa inna komai yanzu kafin in wuce wajen aiki. Ai na san ita ba za ki ja da inta ba. Ya fita fu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da zuwa Amadu ne a gidan namu? Ina kwana inna? Lafiya lau. Ya gidan naku? Duk lafiya inna. Dama wata magana na zo miki da ita. In ce dai ko lafiya Amadu? Lafiya lau inna. Magana ce kawai ta kawo ni akan Amina. Iyayenta sun zo min da maganar wai lallai sai dai a kai ta gida wanka. Ni kuma bani da wannan halin da zan rinka ɗawainiya da ita gaskiya. Na ce ba za ta ji ba, amma ta ce sai ta ji. Har da gaya mun cewa za ta kira antinta ta faɗa mata. Wallahi idan Amina ta je wankan gidan nan, na rantsi da Allah ba zan iya ɗaukar ɗawainiyarta ba. Inna ta yi ajiyar zuciya ta ce, ka gama Amadu, ka yi haƙuri, na ji duk uzurinka, kuma na san ba wani ƙarfi gare ka ba. Amma ka yi haƙuri ka barta ta je ɗin saboda haihuwar fari ce ka ji, ka yi haƙuri don Allah. Allah ya maka albarka ka ji ko? Amin inna, shikenan na gode, bari in ƙarasa wajen aiki. To shikenan Amadu, Allah ya yi jagora ka ji. Sai an jima inna. Inna ta ɗaga masa hannu cikin nuna kulawa. Hello anti, kin tashi lafiya? Lafiya lau, ya yaran? Duk kowa lafiya ko? Ya na ji muryarki kamar kina kuka. Anti wallahi rigima da Ahmad muka kama yi akan zuwa wankan gida. Wai babu inda zan je, duk ya bi ya ɗaga hankalinsa wai ba zan je wankan gida ba sai na gaya masa aya ko hadisin da ta faɗi cewar aji wankan gida. Yi shiru auta, dole sai ya barki ki zo wankan gida. Idan bai ki zo ba, waye zai kula da ke yadda ya kamata? Dole ya abin da muke so tun da ya aure ki, wallahi tallahi ko ya ki ko ya so za ki je wankan gida. Don haka ki kwantar da hankalin ki, kin ji? Ƙarin narkewa ta kuma yi, ita kuma anti sai binta take yi a yadda take. Ni dai na gaya miki, ki shiru ki kwantar da hankalinki. Zan yanke abin da ya dace, amma wallahi ba zai yiwu a ce daga kanki an karya tarihin gidan nan ba. Dole ne fa ki je wankan gidan nan ko ya ki ko ya so. Yauwa anti, shi yasa nake son ki. Shi yasa ai nace da ke ki kwantar da hankalinki. Dan na san ko Hajiya ma ba za ta amince da wannan sabon tsarin da ya kawo ba. Tunda kamar doka haka abin yake a gidanmu. To anti na gode, sai an jima a gaida yara. To shikenan ki kula da kanki kin ji? To anti, ta katse wayar, tana bin wayar da kallo zuciyarta fes. Ƙarfe 2 na dare, wayyo Allah na marata, wayyo bayana. Amina ce ke murƙuƙusu tana zufa. Ciwo ya dame ta, Ahmad ya juya mata baya yana tabbacinsa hankali kwance. Fusata ta yi, ta duke sa a baya, ya firgigit ya tashi. Ke, lafiya? Kike mun irin wannan dukan? Ya faɗa a fusace, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce mashi, Marata Ahmad, ina ganin kamar haihuwa zan yi. Da sauri ya tashi ya saka jallabiyarsa. Ta miƙe ta shirya kafin ya fita da mota suka tafi asibiti. Da sauri bai jira me za ta ce ba ya fita, da ƙyar ta miƙe ta ɗauki hijabinta da kayan da ta haɗa na haihuwa ta bi bayansa. Zuwa ƙofar gate. Already ya fita da motar, ita yake jira ta fito. Ganin halin da take ciki yasa ya fito ya kama ta don ya taimaka mata ya shigar da ita cikin mota. Suna isa asibiti ya ringa hon, mai gadi ya fito ya buɗe musu gate ya shiga da gudu. Yana fitowa ya hau kiran nurses suka fito aka kuma kama Amina aka shiga da ita cikin ɗakin haihuwa. Nan da nan Ahmad ya fara sintiri kafin a duba ta, yana nan tsaye nas ɗin ta fito ya ce da ita, haihuwa ce ko? Waye zai zauna da ita?
Ni mijinta ne. To ina ruwana da kai mijinta ne, tambaya ka nake yi waye zai zauna da ita. Ki haƙuri dan Allah, ban sani ba. Assalamu alaikum, Ahmad ne inna. Buɗe, Amina tana asibiti, na zo ne in tafi da ɗaya daga cikin ku. Inna ta buɗe ta ce, bari a taso Zara'u sai ku tafi da ita kaji? Yana nan tsaye ta shiga ciki ta taso Zara'u sannan ta fito ta shiga mota suka wuce. Suna isa asibitin wajen ƙarfe 3:30. Kasancewar gidan Inna da asibitin akwai ‘yar tazara mai ɗan yawa. Da nas guda ɗaya a reception tana zaune suka yi sallama ta amsa. Ya ce, "Sista, ya mai jikin?" Ta ce da sauƙi. Tana samun sauƙi sosai. Ahmad hankalinsa a tashe ya ce, "Allah ya sa." Ta ce amin. Gabansa ne ya faɗi da ya tuna cewa Amina idan ta haihu gida za a tafi da ita, wanda hakan shi sam bai yi masa a ransa ba. Amma almuhim ɗin shine ta fara haihuwa lafiya, shine kwanciyar hankalinsa. Suna nan zaune shi da ita aka kira sallah, hakan ya sa ya miƙe ya ce wa da Zara'u bari ya je ya sallar asuba ya dawo. Ta ce to. Da gudu nas ta fito ta ce wa Zara'u, ina mijin mai haihuwar yake? Ta ce ya je sallah. Dama so nake in faɗa masa an samu ƙaruwa, Allah ya sauke ta lafiya, ta samu ɗiya mace. Alhamdulillahi, Zara'u ta faɗa cikin farin ciki. Da sauri ta lalubo wayarta ta fara ƙoƙarin kiran Inna tare da karawa a kunnenta. Inna, ni ce Zara'u, Amina ta haifi ya mace. Yayanmu ya je masallaci ban sani ba. Guda Inna ta rangada ta ce, iye, Allah ya raya ta. Mun samu jikar farko a nan gidan. Bari in kira Alhajin Zaria in faɗa masa. Tana kashewa Ahmad ya dawo daga masallaci. Nan Zara ke shaida masa Anta Amina ta haifi ɗiya mace, bakin Ahmad ya ƙirbuwa saboda farin cikin da ya samu kansa a ciki. Kafin gari ya waye labarin haihuwar Amina ya karaɗa danginsu duka biyu, na kusa da na nesa. Murna a gurinsu kuwa abin ba zai faɗu ba. Ahmad duk murnar da yake yi hankalinsa tashe yake idan ya tuna da cewa za ta tafi ta barsa ta tafi da su wankan gida, sai ya ji hankalinsa ya bala'in tashi. Yana da kuɗi ko babu za a yi ta damunsa da bani bani, shi yasa shi san baya son harkar tafiya wankan gidan nan. Amma babu yadda ya iya tunda ta matsa wa kanta. A jiya zuciya ya sauke lokaci ɗaya sallamar da nas ta yi mishi ya dawo da shi daga dogon tunanin da ya afka. Ya amsa mata da murmushi a fuskarsa ta ce mishi, dama na zo in faɗa maka an gama gyara matar ne da kuma jaririyarta. Yace zai iya shiga ya gansu. Ta juya cikin murna ya bi ta har zuwa inda wata ƙofa take ta nuna mishi ya shiga. Fuskar Amina da ke ta murmushi take kallon mijinta yayin da tausayinsa ya shige ta a lokaci ɗaya da ta tuna fitinar 'yan uwanta akan sai ta je gida wanka. Tana son mijinta tana kuma tausayinsa, ba ta son abin da zai bata masa rai. Ta san cewa ba ƙaramin damuwa yake ciki ba akan tafiyar ta wankan gida. Za ta iya ƙoƙarinta ganin ta kwantar masa da hankali akan tafiyar. Za ta kuma bashi haƙuri akan musayar yawun da suka yi da ita a daren jiya kafin ta haihu. Murmushi ta yi sannan lokaci ɗaya ta yi ajiyar zuciya ta dawo duban ta gare shi. Yadda ya ɗauki jaririyar ya ƙura mata idanu yana kallon ta cike da so da ƙauna, sai ta tsinci kanta da murmushi ta matso kusa da shi ta dafa kafaɗinsa, ya ɗago kansa ya mai da dubansa gare ta at the same time. Shi ma fuskarsa ɗauke da murmushi yake kallon ta. Ahmad, ta kirayi sunansa da wata irin murya mai taushi, ya ɗago kai ba tare da ya amsa ba yana rungume da jaririyarsa. Ta ci gaba da cewa, don Allah ka yi haƙuri mijina akan ɓata maka rai da na yi. Don Allah ka yafe min kaji mijina. A lokacin hawaye ya fara zariya ya fara bin kumatunta. Ta ci gaba da cewa, ka yi haƙuri da maganar zuwa wankan gida, ka kwantar da hankalinka, zan dawo gare ka. Ni ma ba a san raina ba ne zan je gida wankan. Tunda wannan al'adar ce ta gidanmu kuma an daɗe ana yin ta. Ba na tsammanin cewa 'yan gidanmu za su iya janyewa daga ƙudurinsu, duk da na san ba musulunci ne ya ce a yi hakan ba. Zuwa wankan gida al'adar mu ce, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, zan dawo gare ka da zarar na gama wankan kwana 40 ɗin da ake yi na al'adar Hausa. Ka ji mijina? Ƙura mata idanu yayi lokacin da ta gama maganar, ya sa hannu ya share mata hawayen da ke zuba a fuskarta. Ya ce, ki daina kuka Amina, na haƙura. Already na riga na yi magana da Inna. Ta bani haƙuri kuma na amince. Kada ki sake yin kuka, kin ji abar ƙaunata? Ya rungume ta duk da ita da jaririyar. Yana son matarsa da kuma ‘yarsa har cikin zuciyarsa. Yayin da dukkansu kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa. Ƙwanƙwasa ƙofar ce ta dawo da su daga duniyar tunanin da suka afka rungume da junansu. Da sauri ya sake ta, ya je ya buɗe ƙofar lokacin gari har ya yi haske. Inna ce da Zara suka shigo, fuskar ta ɗauke da murmushi tana cewa, Na yi kishiya, na zo in ganta ne ko ta fi ni kyau ko kuma na fi ta. Fuskar Zara ɗauke da murmushi ta amshi jaririyar a hannun Ahmad ta miƙa wa Inna. Tubarkalla masha Allahu. Kawai Inna take iya maimaitawa, yarinya kyakkyawa ce da ita, Allah ya raya ta. Zara ta amsa da amin. Amina sai sun koyar da kai take yi tana murmushi. Inna ta kalla Amina cike da kulawa ta ce, "Sannan Aminatu kin ji, Allah ya baki lafiyar shayarwa. Ke ma kin yi ƙoƙari kin ji, a ce tun jiya mutum yake abu ɗaya sai daga baya Ubangiji ya sawwaƙe. To, mun ma gode Allah tun da Allah ya sa kika sauka lafiya, ya ƙarfin jikin naki?" To, alhamdulillah za mu ce ina. To, duk da Allah ya sa na ga komai lafiya, ni bari in koma gida, saboda na san su Sumayya na gida, na haɗa muku abin karyawa. Suna ta so su yi zumuɗin tawwa, to shine na dakatar da su na ce su bari tukunna in fara zuwa in ƙanewa ido na kishiyar tawa, in ya so sai su kawo muku abin karin kumallo. Dukkansu suka saka dariya, sallama inda ta yi musu sannan ta wuce cike da ƙaunar jikar ta ta farko. Misalin ƙarfe 8:30 Hajiya da Anti Sahura suka shigo asibitin da sallamar su. Suka shiga ɗakin Amina ke kwance da jaririyarta da Zara da Ahmad da fara'a Amina ta amsa farin ciki fal fuskar ta ganin ‘yan uwanta ita ma sun zo ganin ta. Ɗari Sinawa Ahmad ya gaida Anti Sahura da Hajiya suka amsa babu yabo babu fallasa ganin ‘yan uwan Amina ya sa Zara ƙanwar Ahmad ficewa ta ba su wuri don su samu damar tattaunawa. Ahmad ɗin juyawa ya zai fita, Anti Sahura ta dakatar da shi da cewa, "Tsayawa za ka yi ai muji, ina muka tsaya da maganar tafiya da Amina wankan gida. Fita ai bata kama ka ba, saboda mun ga kamar ka fi kowa ƙaunar matarka. To dole ne mu fa tafi da ita, don ba za mu fasa al'adar mu akan ta ba." Ya dukar da kai ya ce, "Anti dama ai na daɗe da haƙura, za ta zo wankan gida, dama na riga da na barta." Yi maganar cikin sunkuyar da kai. Na samu inna da maganar wankan gida, kuma ita ma ta ce in bari ɗin. Ba ni da zaɓi wanda ya wuce haka. Hajiya ce ta watsa masa wani kallo ta ce, "Za ka nuna mana kun fi kowa soyayya ne? To babu wanda ya isa ya juya mana al'adar gidanmu, saboda haka daga asibitin nan gida za mu wuce da ita, kaji na gaya maka." Ba don ga Ahmad ba, ya ce to Hajiya, saboda baya son hayaniya da surukarsa sam. Zuciyarsa cike da takaici ya fita harabar asibitin yana tunani kala-kala a cikin ransa. Anti Sahura ce gefen gado, hannunta ɗauke da jaririya, take cewa Amina, "Ke ‘yar sarkin miji ko? Ke ce mai cewa ba za ki zo wankan gida ba, in har Ahmad baya so kika biye masa ko? To ki zauna a gidanki, ke ba iya wa kanki wankan jego zaki ba yadda ya kamata, ki je ki lalace kina gani ya auro wata sabuwa dal ya ajiye miki ita babu yadda kika iya, sha sha banza." Amina zuciyarta cike da kuncin maganganun da Hajiya da Anti Sahura suke faɗa wa mijinta. Bata ji daɗi ba sam, ai ko ba komai shi ke aurenta. Kuma dole a bi shi a hankali, a lallaba shi har ya amince da buƙatarsu. Kawai a yi ta faɗa masa maganganu marasa daɗi, gaskiya bata ji daɗin hakan ba, kuma ita ba za ta biye wa Hajiya da Anti Sahura su kashe mata aure a banza ba. Ga mata nan bila adadin, wasu ma neman mijin suke kamar Ahmad ɗin ba su samu ba. Tashi ta yi jiki a mace ta dube ta ta ce, "Daga wankan gida ne ake yin sanadiyar mutuwar aure." Ita fa tana son mijinta, ba ta jin za ta ba wannan abun muhimmanci har su samu damar da za su katse mata igiyar aurenta. Nas ce ta shigo da takardar sallama a hannunta ta miƙa wa Amina da takardar magani ta shaida mata za su iya tafiya gida. Nan take Amina ta kira Ahmad take shaida masa an sallame su, ya ce to dama yana harabar asibitin shi da Zara'u. Shigowa ya da sallama ya tarar da su sun gama haɗa kayansu, Anti Sahura riƙe da jaririyar suka fice zuwa mota. Dukansu suka shige gidan baya inda Zara ta zauna a gaban motar, ya ja su a hanya ne ya kirayi Inna. Yake shaida mata a waya cewa an sallame su suna hanyar tafiya gidan iyayen Amina, saboda kada su Sumayya su yi wahalar zuwa asibitin ba su same su ba. Inna ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Shi kenan ba komai, zan faɗa musu sai su je gidan su yi mata barka ko?" Suna isa gobar gidan Ahmad ya fakin, Zara ta taya su shiga da kayan cikin gidansu. Ta fito ta zauna a motar, tana jiran yayan nata. Binsu ya har ɗakin da aka ware wa Amina don zaman jego, ya yi wa jaririyarsa huɗuba da sunan Inna wato Hauwa'u. Ya miƙa wa Amina ita, ya kalli inda Anti Sahura take zaune, tana cika tana batsewa ya ce, su faɗa mashi abubuwan buƙata. Ta buɗe jakarta ta ciro zungureriyar takardar da ta cika da fam da rubutu ta miƙa masa.
Sai da gaban Amina ya faɗi, a ranta take cewa lallai an ta Sahura, wato hadda wani list ta yi wa Ahmad. Zuciyar Amina na ƙuna, ta san cewa mijinta ba hali gare shi ba, rufin asirin Allah ne kawai. Da shagon atamfofi da yake lallaɓawa da shi. To a hakan so take ta ƙarar masa da jari yasa ta miƙa masa wannan zuriyar takardar koko me take nufi? Ahmad yana karɓar takardar ya juya ba tare da ya buɗe ba ya ficewarsa, ya samu Zara a mota ya ce ya ja suka wuce gida. Kai tsaye gidan Inna suka nufa. Ahmad yana ta sauri ya je ya sauke Zara a gida saboda ya samu Inna su tattauna abin da za a yi na jego. Suna shiga cikin gidan da fara'a duk ƙannensa ke gaishe shi, suka yi masa barkar samun ƙaruwa da yi. Ya wuce su ya shiga ya tarar da Inna tana karyawa. Nan ya zauna, ta ce a zubo mishi kunu da ƙosai, aka zubo masa ya zauna ya fara ci kenan sai ya tuna da farar takardar da aka bashi a gidan Samina. Yana karɓar kunun tsamiyar ya buɗe takardar, abin da ya gani ne ya sa da ƙyar ya iya haɗiye kunun da ya kurɓa da ke bakinsa. Dandanan fuskarsa ta canza, tashin hankali ya bayyana ƙarara a kanta. Ajiye kofin yayi ya kalli Inna, ya ga sai shi take kallo, ganin fuskarsa ta canza. Inna ta ce, lafiya dai ko Amadu? Murmushin ƙarfin hali ya ce, lafiya lau Inna. Inna ta ce, wannan farar takardar da nake gani a hannunka fa. Ya ce, a gidan su Amina aka bani, wai abubuwan da za a siya na buƙatar ta ne. Gaban Inna ita ma sai da ya faɗi saboda ta san halin ‘yan uwan matar ɗanta. Ba su da mutunci tun daga kan kayan auren da aka kai musu suka raina. Ta sani cewa ƙarantattun mutane ne, da ƙyar ta haɗiye miyan bakinta ya ba da sautin ƙut sannan ta ce, me suka rubuta a jiki? Murmushi Ahmad ya ce, a lissafin da suka yi min wurin kayan 100,000 suke buƙata. Har da kayan abinci, buhun shinkafa, ita ce wanka da sauran abubuwan buƙata. Ina, a halin yanzu ba ni da wannan kuɗin wallahi. Kuma na san akan wannan list ɗin ba ƙaramin faɗa za mu yi da ‘yan uwan Amina ba. Ya ƙara shi maganar, muryarsa tana rawa kamar zai rushe mata da kuka. Cikin ɓacin rai Inna ke cewa, za a yi musu babu ne? Abin da kake da shi, shi za ka yi. Ai ba sata za ka yi don ka kyautata musu ba. Yarinyar dai ba dai sun tafi da ita wankan gida ba. Bayan yanzu zamani ya canza an daina ɗaukar yara a tafi da su da sunan wankan gida. Gaskiya wannan karin ba zan ɗauki rashin mutuncin da suka yi a baya ba. Ka ji na gaya maka. Ahmad ƙurawa Inna idanu saboda tun da yake da mahaifiyarsa shine babban ɗanta. Bai taɓa ganin ɓacin ranta har ta yi fushi irin haka ba. Jiya zuciya ya ce, ki haƙuri Inna, ki kwantar da hankalinki. Yanzu mun san abin da za mu yi. A gurina dai Inna, wallahi babu 10,000 ma, ballantana a samu 15. Wannan lissafin da suka yi, ni kawai na ɗauke shi ne Inna a matsayin ƙanzon kurege da yake neman kunno bala'i a tsakanina da dangin matata. Inna tausayin ɗan nata ne ya kama ta ta ce, a gurina akwai 5,000. Zan baka, in ya so sai ka haɗa ka sai mu abubuwa masu muhimmanci ka ji ko? Bari Sumayya ta zo sai ku je tare kasuwar, ta taya ka don ta taimaka maka. Ya ajiyar zuciya ya ce, na gode Inna ta. Sumayya! Inna ta kira sunanta, ta amsa ta shigo ɗakin cike da ladabi ta zauna ganin. Dama yayanku za ki raka kasuwa. Yanzu za ku je gidan su Amina daga nan ki yi musu barka. Cike da murna Sumayya ta miƙe ta ce, bari in ɗauko hijabi na yaya. Ya ce, to shikenan ki same ni a mota. Ya miƙe ya fita jikinsa a mace ya ce, Inna sai mun dawo. Tafiya yake yi a cikin motar, zuciyarsa babu abin da take saƙa masa sai tunani kala-kala. Yanda zai je gidansu Amina ya kai musu abin da yake da shi kawai yake tunani, ya san za a kwashi dirama ne kawai. Sumayya ce ta dubi yayan nata, ta ce, lafiya yaya? Na ga duk yanayinka ya canja. Kai da ya kamata a ce kana cikin farin ciki sosai, amma kuma sai in ga sauyi a fuskarka. Ya ƙaƙalo murmushin dole ya ce mata babu komai Sumi. Sumayya ta ɗage kai ta ce to. Sun yi sayayya daidai ta mai ƙaramin ƙarfi, sannan suka ɗebi kayan ti shi ma aka haɗa da shi, su famfas da kayan yara da kuma sauran abubuwan jego. Sumayya ta taya shi kwasa suka sa a mota suka kama hanyar gidan su Amina, gabansa yana tsananta faɗuwa. A gidan su Amina kuwa an cika domin Amina ita ce a wutar gidansu, kasancewar mahaifiyarsu ta rasu, kakarsu ce ke zaune a cikin gidan. Mahaifiyar babanta da yake ita tana da rai, amma shi kanshi Hajiyar ta fi ƙarfinsa, sai yadda take so haka ake yi a cikin gida. ‘Yan barkan Amina sun cika, hankalinta baya jikinta.
Yana tare da mijinta da aka ba shi farar takardar da bata san me a ciki ba. Tunaninta wani abu ne aka rubuta a takardar da aka kawo wa Ahmad. Yanzu ya za a yi idan ba shi da wa'innan kuɗaɗen da zai siya mata abin da aka rubuta masa? Tabbas ta san abin da ke ciki ya fi ƙarfin samun mijinta. Shiru ta yi ta lula cikin tunani, ta ma rasa me za ta tsaya. Ta jiyo muryar Sumayya tana sallama a ƙofar ɗakin. Firgit ta dawo daga tunanin da take, ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Sanda zuwa Sumayya, shigo mana." Ta bi gefen waɗanda ke zaune a tsakiyar ɗakin suna cin ɗumamen tuwo, ba wanda ya amsa mata sallamar da ta yi. Ta haye saman gadon ta ɗau jaririya ta rungume da murna a fuskata ta ce, "Anta Amina, tare da Aya Ahmad muke, gashi nan shigowa." Sai da gaban Amina ya faɗi saboda tunanin me zai zo da shi a hannunsa. Yara ne suka gani suna shigowa da 'yan kayayyaki a ledoji. "Waye zo da wa'innan tsugul-tsugul ɗin kayan?" cewar Hajiyarsu. "Hajiya, Yaya Ahmad ne." Hajiya ta wurga wasu mai wata 'yar iskar harara ta ce, "Lallai akwai bala'i. Waɗannan kayan su ne zai kawo mana da sunan kayan barka? Lallai Ahmadu ba shi da mutunci, bai san kara ba. Wa'annan mutsul-mutsul ɗin kayan sai ka ce na tsiya kamar ba haihuwar faru ba. To wallahi ba zai yiwu ba." Ba ta ƙarashe maganar ba Ahmadu ya sallama a ƙofar ɗakin, gabansa tana faɗuwa. Ya ɗan tsuguna ya ce, "Hajiya, ina kwana?" Ya dukar da kansa. Hajiya ta ce, "Da ban kwan ba ka ganna Ahmadu, baka isa ka mai da mu matsiyata ba, waɗannan kayan fa kamar mun roƙo, wallahi sai dai ka san yadda za ka yi da su, ka ji na gaya maka. Tambayar ka nake yi, me ka ɗauke mu ne Ahmadu? Dubi yadda ka wani sun kuyar da kai kamar mutumin arziki, tun daga aurenka muke fama da tsiya da talauci, a wannan shirgin da ka kwaso ni ban ga mamorar da za a nuna a ce wai wannan kayan wankan Amina ba ne ba. Allah dai ka raba mu da harkar tsiya billahi lazi." Hajiya ta faɗi hakan cikin tsananin ɓacin rai. Shi dai Ahmad tun da ya sunkuyi da kansa bai sake cewa komai ba. Duk abin nan da Hajiya ke faɗa Ahmad ya sunkuyar da kansa, zuciyarsa ta farfasa take yi, ɓacin rai kamar ya kwarma ihu haka yake ji. Cike da kunci ya ɗago kai, idanunsa kamar garwashin wuta sun yi jajir. Haɗa idanu suka yi da Amina. Ya ga tsantsar tashin hankali a saman fuskarta, tabbas ya san tana cikin kunci a wannan lokacin. Da ƙyar ya iya saita kansa ya buɗe baki ya ce, "Hajiya, waɗannan kayan da na kawo yanzu ba su yi ba kenan? Ni ba ni da kuɗi, Allah ya sani, sannan kuma ni ba zan ɗaukar wa kaina abin da nake tunanin zai fi ƙarfina ba. Abin da na yi muku, na yi shi ne daidai ƙarfina. Gare ni kawai ku yi haƙuri, zuwa lokacin da zan samu wasu kuɗaɗen sai in muku yadda kuke so insha Allah." Ahmadu kenan, to baka isa ba wallahi. Na ji Hajiya duk da 'yan ɗakin suka bi ta da kallo, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Wasu Ahmad ya bala'in ba su tausayi ganin irin hukuncin da surukar tasa take ƙoƙarin zartarwa. Shi dai a ransa ya ce bai taɓa ganin tantiriyar tsohuwa irin wannan ba. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba.